نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، ونعوذ بالله من البدع والدلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya ba mu an rayuwa har zuwa wannan rana. Insha Allah cikin gaba ta uku na ƙarshen watan Ramadan, a yau 25 kenan ga watan Ramadan, wanda yake kuma insha Allah kai na muka alƙawari daman muka ce muna daman a yau za a rufe tafsiri, amma za mu sami halartowa babban ba malamin mu insha Allah da zai kawo mana ziyara a wannan, kamar yadda kowace shekara dai malam ya kawo mana ziyara insha Allah a wurin wannan rai wannan karatu. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da ake karantawa da kuma abin da malam shi ma karanta shi zai ƙara mana tunatarwa akai insha Allah. Da yake ba dogon karatu zai mun kasance lokaci, insha Allah za mu yi karatu a cikin aya 1 zuwa 2 insha Allah, sai malam ya ci gaba, dan akwai ainihin mun ce akwai yau ƙofa da take za a iya yin tambaya dai kun san lokaci ƙure ke kullum insha Allah. Dan haka za mu tashi aya ta 183 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am, Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta mana gabaninku, la'allakum tattaqun. Idan kuka yi wannan azumin kenan ku kun kasance masu tsoron Allah, ko ku kun kasance wanda suke masu jin tsoron Allah. Nasarar mai yin azumi shine mai jin tsoron Allah. Ayyaman ma'adudat, shi wata na Ramadan idan ya kama kwanaki ne wanda suke ƙididdigaggu, kwana 29 ko kwana 30. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance bayar lafiya, aw ala safarin, ko yana kan tafiya, to fa'iddatu min ayyamin ukhar, ya rama wa'annan ainihin kwanaki waɗanda suke na daban. Wa alal ladzina yutiqunahu, waɗanda ba su da ikon yin azumi, fidiyatu ta'am miskin, fansasu shine su ciyar da miskini duk ini a cire mudu guda, ainihin abin da zai ciyar da mutum guda. Faman tadawwa khairan, wanda yayi ƙari, fa huwa khairul lah, wannan shi yafi zai masa alkhairi. Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, ku yi azumi shi yafi zai muku alkhairi in kasance kuna sani. Yaqulu ta'ala mukhatiban lil mu'minina bi hadhihi al umma ummati wa amiran lahum bisiyam. Allah subhanahu wa ta'ala yana ainihin yin ainihin hutuba ga ainihin wanda suke mummunai na wannan al'umma ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yayi musu umarni da su yi azumi na watan Ramadan. Wa huwa imsaku an at-ta'am wa sharab wal wiqa'in niyya khalisatin lillah. Yin azumi yana kamewa ne daga ci da sha da sauran ababe, sannan kuma ainihin niyya ne, niyya ce wadda ake yi wurin tsarkake Allah Maɗaukakin Sarki, ka yi wannan azumin dan Allah. Lima fihi min zakatin nufus, ga abin da yake na tsarkake rayuwa, wa taharatiha, shine da tsarkake ta, watan qiyatiha, da hayo ƙara tsarkake rai, min al khalaqi radi'ati wal akhlaqi razilati. Wa zakara annahuma kama aujabahu alaihi faqad aujabahu ala man kana qablakum. Kamar ai shi yin azumin yana tsarkake rayuwa ne Da kuma ainihin ɗabi'u na ɗan adam, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ambaci wajabcin yin azumi ga waɗanda suke gabaninmu. Falahum fi uswatun hasana, gare su akwai ainihin yin ainihin koyi da kyaukyawa da ainihin menene yin azumin watan Ramadan. Sannan likullin ja'alna minkum shir'a, an sanya wa kowace ainihin al'umma, kowane daga cikin ku kenan, da waɗanda manzanni wanda suka wuce da waɗanda ainihin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowane da irin shari'ar da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora masa. Walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida, da dai Allah ya so da ya sanya ku al'umma guda ɗaya, walakin liyabluwakum fi ma atakum, sai dai abin da Allah sai ya haka dan saboda ya jaraba ku ne da abin da Allah subhanahu ta'ala ya zo muku da shi. Fastabiqul khairat, dan haka ku yi rige rige zuwa aiki alheri. Wala haza qala ha huna ya ayyuhallazina amanu, dan saboda haka ne ya zo cewa wa ya ku wanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, ka yanda aka wajabta mana gabanin ku, la'allakum tattaqun, ko da za ku ji tsoron Allah. Ai la'anna sawa fihi tazkiyatan lil abdan, domin shi tsarkaka ne ga ainihin gaɓoɓi na jiki. Wa tadayyiqu li masalik shaitan, sannan kuma ainihin yana katangewa da ainihin menene bin hanyoyi na shaitan kenan. Shi yasa kamar yadda tabbata a hadisi, ya ma'ashara shibab, yake cewa ya ku taron matasa, man istada'a minkum alba'a ba'ata falyatazawwaj, duk wanda Allah ya ba iko abin da zai ciyar ya shayar, to ainihin yayi aure. Wa man lam yastati, wanda bai da ikon yayi aure, fa alaihi bisawm, to aka umarce shi da yayi azumi, fa innahu lahu wija'un, domin shi yana ƙara kan mutum daga sha'awa da ainihin aukawa cikin abin da yake na ɓangaren sha'awa, yin ainihin wani fasadi kenan. Summa bayyana miqdarus sawm, sannan aka bayyana ainihin abin da yake na azumi, kwanaki, gwargwadon abin da za a yi na kwanaki na azumi. Wa annahu laysa fi kulli yawmin, shi azumi ba kullum ake yin shi ba, la'alla ya shuqa ala nufus, dan ka a ainihin takura mu rai, fatadfa'u an hamlihi, sannan kuma ta yi rauni akan ɗaukar azumi, wa ada'ihi, da ba da ainihin wannan azumin. Bal fi ayyamin ma'dudatin, sai da shi azumi yana da ainihin kwanaki waɗanda suke ƙididdigaggu. Sun bayyana hukumu siyam, sannan aka bayyana ainihin hukunce hukunce na azumi, alama kana alaihi, ga abin da ke gare shi al'amur na umarni, fi ibtida'il islam, ga ainihin farkon musulunci. Faqala, sai Allah ce, faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance bayar lahiya, au ala safarin, ko yana kan tafiya, fa iddatu min ayyamin ukhar, sai ya rama wannan azumi waɗansu kwanaki na daban. Ai maridin, wanda yake bayar lahiya, wa musafirun, da wanda yake tafiya, la yasuma, wanda ba za su yi azumi ba, fi halil marad, akan rashin lahiya, wa safar, ko kan tafiya, lima fi zalika min mashaqqati, ga abin da yake ainihin na wahala, alaihi ma akan su. Bal yuftarani, za su ci abinci, wa yuqdiyani, amma za su rama, bi iddati zalika, da abin da suka lissafa, min ayyamin ukhar, ga waɗansu kwanaki wanda suke na daban. Wa amma sahihul muqim, amma kaga wanda yake wanda Allah ya lau, yana mazauni gida, allazi yudiku siyam, wanda yake da iko yin azumi, faqad kana mukhayyiran, yana da iko gare shi, baina siyami wa baina al-id'am, da yayi azumi da kuma ya ci. Amma kaga in sha a samu wa in sha afṭara, in ya ga dama ya azumi, in ya ga dama. Amma menene Allah subhanahu wataala sai ya sauka da aya ke cewa wa alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin, waɗanda ba su da iko su yi azumi kenan, tsuhuwa ya kai musu gaya, to shine sai su ainihin menene fansarsu shine su ciyar da miskini. Faman tadawwa khairan fa huwa khairan lahu, wanda ya ƙari wurin ciyar wannan, to wannan shi zai zama masa alkhairi. Amma sai Allah subhanahu wataala ya ce wa anta sumu khairan lakum, ku yi azumin nan shine mafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamun, in kun sa abin da ke ladar da za ku samu a ciki. Sai Allah subhanahu wataala ya ce shahr Ramadan.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان منكم مريضا أو على سفر
ومن كان مريضا أو على
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة لتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون.
ولتكملوا العدة ولعلكم Allah subhanahu wata'ala ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan shine wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa, wa hudan linnas, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin, da hujjoji, min alhuda, na shiriya, wal furqan, da rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, wanda ya halarci watan azumi yana halin lahiya to ya azumce shi. Wa man kana maridan, wanda ya kasance bayar lafiya, aw ala safarin, koko yana kan tafiya, fa iddatu min ayyamin ukhar, sai ya lissafa kwanakin da ya sha ya rama waɗansu kwanaki na daban. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah yana nufin sauƙi gare ku, wala yuridu bikum al-usra, baya nufin tsanani gare ku. Wala tukmilu iddati, sannan ku cika ainihin ƙidaya ta kwanaki. Wala tukabbiru Allahu ala ma hadakum, sannan ku yi kabbarbari domin akan shiryar da Allah subhanahu ta'ala yi muku, wala allakum tashkurun, idan kuka yi kun gode. Kenan kaga Allah subhanahu ta'ala ya nuna ainihin a cikin ayoyi daban-daban akan cewa watan Ramadan a cikin sa ne aka saukar da Alqur'ani. Akwai aya cikin suratul Dukhan, Allah subhanahu ta'ala yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzilin, lalle mu muka saukar a cikin dare wanda yake mai albarka, inna kunna munzilin, mun kasance mun ba saukar su ne. Kenan kaga Alqur'ani an saukar da shi a cikin watan Ramadan, amma cikin dare na Lailatul Qadr. An saukar da shi jimillar shi a cikin Baitul Izza, amma sauko da shi nan a cikin duniya wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 23 ana saukar da Alqur'ani. Sannan Allah subhanahu wataala yake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lalle mu muka saukar a cikin daraja. Kenan wannan shine Alqur'ani. Dan haka Allah subhanahu wataala yake cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, lalle watan Ramadan shine wanda aka saukar da Alqur'ani a cikin sa, hudan, shiriya ne, linnasu, ga mutane, wa bayyinatin, sannan da hujjoji, min alhuda, da shiriya, wal furqan, sannan da rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkum shahara, don haka duk wanda watan Ramadan ya kama yana halin lafiya, to fal yasumhu, ya azumci wannan watan Ramadan. Wa man kana maridan, wanda ya kasance ba lafiya, rashin lafiyar sa wanda yake mai tsanani, wanda yake baya iya ya hankurci yunwa wani dan ƙaramin lokaci, to wannan shi yana iya azumi. Aw ala safarin, ko a yana kan tafiya. Hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ainihin akwai lokacin da aka je a suna kan tafiya, waɗansu suka yi azumi, waɗansu suka aje. Kuma daga cikin wannan ba wanda ya laifi. Waɗanda suke ainihin suna ci abinci su sha ba su zargi wanda suka yi azumi ba, waɗanda suka kuma aje kuma azumin ba su zargi wanda suke ainihin menene yin azumi. Kenan haga babu ainihin cin karo da wannan. Dan haka kana kan tafiya, in ka tabbatar da ba wani matsalar da za ta same ka, kenan dan ka ɗauki azumin ka shi yafi. Dan saboda mai Allah subhanahu wataala yake cewa wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumin na shi fi ku alkhairi da a ce sai kun kuma rama shi can waɗansu kwanaki na daban. Kenan sai Allah subhanahu wataala yake cewa wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra wa yuridu Allah bikum al-yusra, Allah yana nufin sauƙi gare ku, wala yuridu bikum al-usra, Allah baya nufin ya tsananta muku. Wala tukmilul iddati, sannan ku cika kidaya kwanaki, wala tukabbirullaha ala ma hadakum, sannan ku yi kabarbari. Kenan shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah akbar da ake idan aka tafi idi kenan. Wala allakum tashkurun, idan kuka kenan yan kenan kun gode. Yamdahu ta'ala shahru siyamu min bayn sa'ir shuhur, Allah subhanahu ta'ala ya zaɓi watan Ramadana bisa ga kowane ne sauran ainihin watanni. Don saboda menene? Cikin watan Ramadan aka saukar da Alqur'ani. Bi an akhtarahu min bainihinna li inzal alquran, Allah subhanahu ta'ala ya zaɓi watan Ramadan don saukar da Alqur'ani fihi a ciki. Wa kama ikhtasahu bizalika qad warada hadisu bi annahu shahrul ladzi kanat kutiba ilahiyatan tanzil. Ya kasance cewar da a cikin hadisi ya zo cewar da ainihin shi watan Ramadan a cikinsa aka saukar da ainihin Alƙur'ani. Don saboda mai duk waɗansu littattafai wanda aka saukar da gurin Allah a cikin watan Ramadan aka saukar da su, amma ban da sauran waɗancan sauran littattafai waɗanda suke na wanda aka saukar sauran annabawa. Wa amma suhufi wa Taurata wa zubur wal injila fa nazzala kullu minha ala nabiyyin lazi unzila fihi jumlatan wahida. Amma da Attaura da Injila da Zabura kai tsaye ne aka saukar da su ga ainihin annabawansu, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, su Isa alaihi salatu wassalam, su ainihin suhufi Musa, duka waɗannan an saukar da su kai tsaye ne. Amma shi Alqur'ani an saukar da shi Baitul Izza kaɗan kaɗan ya zo a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wa amma alqur'ana fa inna ma nazzala jumlatan wahidatan ila baitul izza, kamar da muka bayani can baya, an saukar da shi a baitul izza min as-sama'i dunya, daga sama ta duniya. Wa kana zalika fi shahr Ramadan, ya kasance a cikin watan Ramadan, fi Lailatul Qadr, a cikin daren Lailatul Qadr minhu, kama qala ta'ala: inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lalle mu muka saukar a cikin daren daraja. Wa qala: inna anzalnahu fi lailatul mubarakatin, lalle muka saukar a cikin ainihin dare wanda yake mai albarka. Summa nazzala ba'dahu mufarriqan bihasbi waqi'an ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan muka saukar da shi wurin manzo Allah sallama ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har tsawon shekara nawa? Shekara 23. Dan haka insha Allah a nan za mu dakata. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, muka wanda kuskure ƙarancin ilimi ne Allah ka yafe mana. Dan haka za mu ainihin bayar da magana ga malam insha Allah dan ya ƙara mana tunatarwa, da kuma wanda suke da tambayoyi insha Allah suka iya su abin nan. Sai ƙarfe 4 ake sallah insha Allah. Bai da yawa insha Allah. Bai da yawa insha Allah, da shike da bai da yawa insha Allah.
الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati
Daga nan.
Da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ya aljanna. Allah ka samu cikin aljanna da rahamarka da ganin tausan. A yau Ramadan shida 25, saura kwana 5 ko kwana 4 shi ƙare. Kahin mu shiga bayanin gwargwado abin da ya sauƙaƙa, abin da a cikin ɗaukar daras. Ina ganin kamar jiya na muka hita daga nan, gashi har an shekara. Kala shi Malam Sa'idu na cewa yaushe za mu dawo, ana hanyar Allah ne bai ƙaddara ba sai yanzu. To abin mamaki, wata 12 ne, shekara ce. Da kaga wannan na nuna irin nan ka tahiya da watannin nan da sati, haka shekarun mu ka tahiya. Yanzu ga shi nan an saurari tafsirin nan, amma har yanzu sauran kwana 4 sallah ko 5, cikin mu ba mai cewa sai an yi da shi ko ba. To sannan mu tuna cewa kuma na bara da dangi da 'yan uwa sawa nan sawa wurare daban-daban an yi azumi da su bara, amma bana babu su. To ashe kai ma ni ma dole sai mun yi azumin ƙarshe a duniya wanda da gare shi muka ƙara wani. To kaga kenan ya kamata har yanzu ba a makara ba cikin Ramadan. Goman farko mun yi, goman tsakiya, goman ƙarshe, muna zuwa ƙarshen su. Amma har yanzu mu dage da ibada cikin wannan kwanaki saboda Allah ya yahe mana kurakuran. Kowane azumi ɗaya mutum ya yi na nafila ma bare farilla. Man sama yawman fi sabilillah zahzaha Allahu ta'ala wajhahu anin nar 70 harifa. Duk mutumin da yana da azumi ma na nahila kawai, to tsakanin shi da Allah za a sa nisa tsakanin shi da wuta ta shekara 70, to balle na farilla. To kaga ko yanzu ma an samu kurakurai azumin, to wanga kwana 4 da suka rage ko 5, to ina ganin an ce an sa mutum nisa tsakani ne da wuta shekara 70 70 gida biyar, ai an tsira. An tsira. To sannan kullum mu zan tunani da ba mi aka yi baya ba ƙarshe, ya mutu kullu abdin ala ma ashi alai wa yub'asu ala ma mata alai. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da mutum ya rayu a kai, a kan shi zai mutu. Abin da ya mutu a kai, a kan shi zai tashi. In rayuwa na da sa addini, tana riko da addini, To za ta mutu kan addini. To in ko ta mutu kan addini kuma haka za ta tashi ranar tashin kiyama. Sannan abin da wajibi kuma ka tsaya kai nazari, shekara da shekaru muna azumuka, to amma kuma muna fata Allah ya karɓa mana, amma bai wa ce duk azumin nan babu kuskure ciki bai ya, amma sai mai fatan Allah ya yahe mana kurakuranmu, Allah ya karɓa mu. Sannan duk inda ake irin wannan mashalis na alheri na ambata Allah, to shi zan mutum komai rashin lokacinka, shi zan kana bar da wani lokaci da za ka zakwa ka saurari Alƙur'ani. Ga Ramadan a same ka kana karatu Alƙur'ani ko sauraron Alƙur'ani, to ba ƙaramar rahama ba ce. Saboda hadisi Abdullahi da Abbas radiyallahu anhu yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril, wa kana Jibril yalqahu fi kulli laylatin min Ramadan fayudarisuhu alquran. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu lil khair min ar-rih al-mursala. Abdullahi da Abbas yake cewa duk shekara kusa azumin Ramadan annabi ya yi na shekara 9 kawai. Ramadan na shekara 9, yanzu kai ka hi 30 kana azumi, kai ma haka ne. An ce shi a aji na 15 ko? Da an gaba 15 cikin shekaru da babu ko. Sauran su ma sun yi 30 30. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam azumin shekara 9 ya kacal. Makka duk zaman da ya babu Ramadan ana azumi ne irin na Ashura, amma sun yi hijira na canjin Madina shekara ɗaya ta biyu Ramadan zai kama shi, saura kwana 2 Ramadan shi tsaya, sai Allah saukar da ayar da mala ya karanta, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda kuka yi imani, daga yau Allah ya ce azumin Ramadan ya sa farilla. To sannan na ran Attanin an da ke kwana 2, Attanin, Talata kenan, Laraba sai aka tashi da azumi, Alhamis ini na biyu, Juma'a ini na uku, azumin farko da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ko abin mamaki, ya saka ran Juma'an nan ya taka mimbari, don mimbarin shi na da mataki uku, ya taka mimbari sai ce amin, na biyu amin, na uku amin, amma ba a gama shi da waƙa magana ba, shi ɗaya ka amin amin duk iya taka har ya zauna. To saboda rayuwar shi karatu ce duka, bayan an gama sai Mu'az, wasu su ce Abizar, wasu ce ɗaya ne daga cikin sahabbai, sai ce amantu salasa ya Rasulullah, mun shi kayi amin amin su uku ba mu ga kowa ba. Sai ce a Jibril ne a tare da ni. Yake cewa duk mutumin da rugima anhu rajula adraka shahr Ramadan fansalahu bi ghairi maghfiratin lisunub, duk mutumin da Ramadan ya kama har ya ƙare bai samu gafara Allah ba, bai samu rahama Allah, Allah waddara wannan mutum cir da shi. Annabi ya ce amin. Kaga an kai wasa musamman wajen ƙwarin ƙarfi dan sullaci za da dama dama. Su samarin suna aka azumin duka wata 30, kwana 30 ko 31 babu. Amma tun daren 27 aka fara rusa shi kuma ko shirin cashiya a koma wurin. Kun ga abin bai yi ba. Ba an ce duka ba, amma wasu kenan yanzu ranar duk saɓon da ba a yi ba ga watan ya sallah sai a yi shi, kaga an samu matsala, akwai haɗari. Sannan na biyu ya ce min duk mutumin da ya riski iyayen shi uwa da uba ko duka biyu, adraka walidai kilahu ahaduhuma aw kilahuma falan yabirruhuma hatta dakhala aljanna. Duk mutumin da ya riski iyayen bai musu biyayya har ya samu aljanna, cir da wannan mutum, an turbuzar da shi, an kaskantar da shi. Na uku, mutumin da aka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lan yusalli alayka, bai yi maka salati ba, to shi ma Allah wadda wannan. To kun ga Jibril shi addu'a annabi shi ce amin, addu'a karɓaɓɓa ce. Gashi ko ne daga cikin musan shi hattara gashi ƙone azuminsa, gashi narka azuminsa. Allah ka mana jagora. To shi na kenan Sauraron Alƙur'ani shi kuma hadisi Abdullah ɗan Abbas ya ce annabi ya yi kowa aiki alheri, musamman ga watan Ramadan, lokacin da suke haɗuwa da Jibril. Fakana yalqahu Jibril fi kulli lailatin min Ramadan fa yudarisuhu alquran. Duk shekara in Ramadan ya kama, to Jibril na zakkuwa shi da annabi da daren suna karatu Alƙur'ani, ba sai an gama ana karatu, annabi na yi, Jibril na saurare, Jibril na yi, annabi na saurare, sai sun kammala Alƙur'ani har tsawon shekara 8. Amma shekara ta tara, wadda da gare ta azumin ƙarshe na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wannan sai da aka sauke Ƙur'ani sau biyu wannan shekara. Da haka a same ka kana karatu Alƙur'ani, a same ka kana saurara Alƙur'ani, kai ko da baka iya karanta shi ba, a samu ga wayarka ka tadda ƙira'a kana saurare cikin wanga wata mai albarka, cikin wannan kwanaki masu albarka, to insha Allah mutum zai samu albarka Alƙur'ani. To shine yasa da suka karanta shi sau biyu, ai bayan tahiya ta tahi, wannan wata na Shawwal ya ƙare, Zulqa'ida, Zulhijja an yi aiki haji. Kamar tun cikin Zulqa'ida ake ce musu za a yi hajjatul wada, hajjin bankwana. To mutane shi yasa kullum ilimi fahimta, Allah ka ba mu fahimta. Yana wanda za a yi hajjin bankwana, duk mutane sai suka yi ta murna. Amma shi Abubakar sai hankalin shi ya tashi. Da an yi sallah wani lokaci sai ya shige gida, bai hitowa da sallah sai sallah. Aka ce tun wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi hajjatul wada, hajjin bankwana, an ga ka takura ka damu, ce duk abin da aka ce na ƙarshe to na nuna wanda zo da saƙon ya kusa koma inda Allah. Ku ba ku fahimci karatu. Kuma haka take. Ya an ce abu ya cika, to kenan wanda ya zo da shi shi zai rabuwa da wasu. Ta kaga kurisa da aka watsa wannan hajji. Ƙarshe aka zaka da aka yi wannan aikin hajji kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to wurin huɗu ba Arfa. Duk wuri in aka sauka yana ce masa ayyuhan nas khuzu anni manasikakum, ku zo ku koyi yadda ake ibada, saboda ko baya garin ku ga yadda ake ku yadda ne wajen sallah, sallu kama ra'aytumuni usalli. Haka aka yi har aka je aka yi wannan aiki hajji. To a Arafa a wurin huɗu ba ne ai Irbadi ibn Sariya yadda bi duk zaman su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hudubobin da annabi suke yi wa gakan ita tana da wani salo na musamman. Sannan na ce ya Rasulullah ka annaha mau'izatul muwaddi fa ausina. Ya ce ga wa'azin da kaka sai ka ce na ban kwana ko ayi muna wasiya. Sai annabi ya ce ƙwarai ko tarwa la'alli la alqakum ba'da yawmi haza illa ila yawmil qiyamah. Daga yau ba zan ƙara haɗuwa da ku irin haka kowa da kowa na nan ba sai ranar tashin kiyama. Sannan na yi musu wasiya da alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Duk iya abin da za ka yi gakka ya sake ka rabu da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gakka ya sake ka rabu da aikin Abubakar da Umar da Usman da Ali. Wannan su ne khulafa'ir rashidin. Al-mahdiyina addu alaiha bin nawajis. A riƙe ta da ƙarfi, ana cewa da haƙora su ne na ƙurya, amma ana nuna kinaya ce, salon magana ne kenan, ka riƙe sunna da ƙarfi duk yadda za a yi kakka rabu da ita. Yanzu na gashi ana sauraron Alƙur'ani, kuma Allah saka da alheri, duk ini ku zaka ku ba da lokaci. Amma kuma da kayi bayan nan suna zaune ana ta lido ko kuma Hausa. Da kayi bayan nan wani na cikin Facebook ana ta ƙarya. Shi kansa ba ya hotonsa ya canza siffar da ba tashi ba ya tura shi na nagari kaza. Kai Allah ya baka baiwa ka zo ka saurari Alƙur'ani, kun gani ba bisa ga azuminka, ga ibadarka, ga istighfarinka, ga sauraron Alƙur'ani. To ai sannan na ce li yaballigha shahidu minkum al-ghaib. Haka ne ban ƙara haɗuwa da ku irin haka sai ranar tashin kiyama. Don haka wanda ba su nan su idda saƙo, wanda annan su idda saƙo ga wanda ba su nan. Aka zaka kuma wani safe ke an zaka haifi mai nan ya ƙara wannan huɗuba. Sannan na karanta hadisi wannan da shike na dara Allah imri'in sami'a minna qawlan wa sami'a maqalati wa tarwa fa wa'aha fa addaha kama sami'a. Duk mutumin da ya ji hadisi annabi ya harrace shi ya idda wani sako, to Allah ya haskaka al'amarin wannan mutum. Kun ga da nadara ɗin nan Kaga addu'a ce wadda take ta samun sauƙin al'amura ga komai ga wanda ya riko da addini. Allah ka tabbatar da mu akan riko da addini har zuwa ƙarshen rayukanmu. To sannan a same ka ga watan Ramadan kana mai kula da azumi ka, dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce kullu amla ibn Adam lahu illa sawm. Allah da kansa ce duk aikin ɗan Adam nashi ne, amma ban da azumi mu ka yi, amma Allah ce nashi ne. Fa innahu li wa ana ujzi bi. Azumin na Allah ne, dan shine ka saka mako, shi ka san shi na sa azumin da ka zo. Yanzu wani shige ɗaki ci abinci ne da kyau ya hito ana rana, musamman wayannan kwanaki, kaga ba mu sani. Amma sai ranar tashin kiyama wurin shi samu biya, sai ka iske ayi hasara. Allah ka raba mu da wannan siffa, ka raba mu da wannan siffa. To sannan rayuwar mutum ko da yaushe musulmi da'iman wa abadan, ko da yaushe ciki da waje, kullum rayuwar shi ta zan tare da Allah subhanahu wa ta'ala, tare da addini. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falyuhayyanahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kenan duk wanda ya aiki na ƙwarai, namiji ko mace, wa huwa mu'minun, shine sharadi. To falnuhayyanahu, za mu rayar da shi hayatun tayyiba, rayuwa mai daɗi, shi ne duniya da lahira. Ba inda ake samun rayuwa mai daɗi sai cikin addinin musulunci. Wala najziyannahum, sannan mu saka musu ajruhum da ladansu, bi ahsani ma kanu ya'malun, da mai kyakkyawan abin da suke aikata. To wannan rayuwa ita ce riko da Alƙur'ani, riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun san a duniya ni'ima biyu ne, ni'ima biyu ne. To ita guda baka da bugun gaba da ita, amma guda mutum na iya bugun gaba da ita. Ni'imar farko ita ce ni'ima ta halitta da Allah ya halicce mu 'yan adam. To yanzu duk cikin halittun da Allah ya yi, ba wanda ya kai ɗan adam daraja, babu. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqa tafdila, mimman khalaqna tafdila. Kaga Allah da kansa na ya faɗa, ya ce walaqad karramna bani Adam, na darajanta ɗan adam. Shi da kai ne ya ce ya ba ɗan adam daraja. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr, an ɗaga su cikin sarari da cikin teku ko ina. Ka kaga kenan wannan ɗaukaka da Allah ya ma ɗan adam ita, wannan yanayi ne na halitta. To ƙarƙashin nan baka bugun gaba da wannan ni'ima mala, saboda Allah da ya yi mu to kuma shine wanda ba musulmi ba. Allah da ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne ya halicci Abu Jahal. Allah da ya halicci Annabi Musa shi ne ya halicci Fir'auna. To amma idan za ka bugun gaba da ni'ima, ni'imatul Islam, ni'imar musulunci da Allah ya halicce ka, ya halicce ne, sai yi mu musulmi, kuma ko cikin musulmi masu biyayya ga Allah, masu biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan ni'ima ita za ka yi bugun gaba da ita. Amma in ka ci bugun gaba da kyan halitta, to ga wani ko sallah bai yi, kuma hutun jiki ne bai san wanda za shi da shi. Amma yanzu wani da ka gane kamar da yanzu na hito da cikin madubi ko cikin galas, amma kuma ba musulmi ba ne. To ashe godiya ga Allah da yi ka musulmi mai bin Allah, mai bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan shi ne. Yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, ranar da za a kira kowane jama'a da jagoransu. To a ce a tuta ga ta nan daban-daban, mu sai mu yi wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ba ni'imar da ta kai wannan. Shine ni'imatul Islam, ajallun ni'ima hiya ni'imatul Islam wal iman. A ita ce ni'ima ta musulunci, sannan da imani. Sannan ga babbai wanda Allah ya mana bayan wannan ni'ima, laqad manna Allahu 'alal mu'minin iz ba'atha rasulan minhum min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitab wal hikma wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin. Ai ko Annabi ma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce wannan ba karamar baiwa ce ba, kyautan laqad manna Allah, Allah ya yi kyauta alal mu'minina ga mu'minai, iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, Yayin da ya aiko musu manzo daga cikinsu, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana sanar da su littafi da sunna, shine Alqur'ani, sannan da sunna tashi shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ka yi ƙoƙari matsayinka na musulmi a samu dama hanyoyi guda uku ne. Akwai magana Abu Zar ne Gifari. To amma sai wasu na cewa ai hadisi ne, ba hadisi ba, magana shi ce. To shi maharin musulunta ta yi shina da wani gunki haka ga. To yanzu ko da yadda gunkin nan, sai ga gunkin nan ya jike haka, kuma ba a yi hadari ba, amma ga ruwa ga gunki. Yana diba wurin David wani haka, sai ga shaida da gada suka ci ba ragon daji in sun tashi gyara ko ƙasar ragon daji menene? A ragon daji ne da Hausa wanda suka ce a ragon daji in sun ka tashi gyara tala sai ragon daji. Karan biki. A karan biki na ka san kare na, amma an ka tashi gyara sai su ce ragon daji. Eh, to sai ya ga ragon daji sa'alam, ko da ya ankara, ashe jiƙiyar da gunkin ya yi, wancan karen biki na yi mai hitsari. Sai ya ce, ka lalle ga gunki ba abin bauta kake ba, laqad hana alaihi man bala sa'alib. Inda ya kai kana bari har karen biki shi maka bawali baka tara kanka ba, kai da yau an barka. Wannan shi a sanadiyar wa Allah ya sa ya shiga musulunci, ya haɗu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har ya zan babban sahabi Abu Zarr Gifari. To akwai maganar sa da yake cewa abdu aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takun hamis fataha lak. Wannan ba hadisi ba ne, magana shi ce. Ya ce rayuwarka haka ɗan adam, ka waye gari cikin kishi gurin huɗu, za ka zan na biyar. Ugdu aliman, ka waye gari kana malami, aw muta'alliman, ko kana almajiri, aw mustami'an, ko kana mai saurare, aw muhibban, ko ka san mai son masu yi. Ka ga dai malam ko almajiri ko saurare ko ka zan masu son masu yi. To kaga yanzu ne shi bai karatu, bai son masu karatu, kuma bai son su yi wala. Haka ne ko? Kuma shi na nan da ya ga wani abu cikin addini sai ka dace ka a ga duniya malamai duk sun rikita. An manta wani ya kira ni, wani ba Allah, ana hira kai su sun rasa inda son ka kama da ce da ina kake ce kwakwai kai na nan ga an kai na kai dai malamai an rasa kan ku ce. To yanzu kai ka yarda da rukunin musulunci guda biyar, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallah, azumi, zakka, haji, duk ka yarda haji da halin da hali da zakka ce mai ƙwarai ka yarda da zai. To yanzu kai na zaka taya kai karatu sai ka san inda kake, amma matsawar baka karatu baka tambaya, kullum sai ka zanta waya, musamman matsalar da ake cikin réseaux sociaux yanzu. In kai wasa ma imanin ka sai su raba ka da shi. Ya an gaishe ce maka kaza, an gaishe ce maka kaza. To amma me ya kamata ka yi? Kai na ya kamata ka tashi ka tafi ka yi dubara ka ga ka san wani abu cikin Alƙur'ani, ka san wani abu cikin Alƙur'ani, ka yi alaƙa da Alƙur'ani, ka yi alaƙa da Alƙur'ani. To amma yanzu kana musulmi kana nisanta Alƙur'ani, ba kai ba Alƙur'ani, gaskiya rayuwa ta faɗa haɗari. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyashe. Sannan kuma suna ga gare wani bai suna haɗe su, suna son ka gadi musulunci, suna son kai kaza, kaga wannan bai ba. Imamu Shafi'i, Allah ya kara masa rahama, Allah ya masa rahama, wata rana suna ta shi da abokinsa, sai suka gani tsoho ya arwalla bai iya ba.
To sai abokinsa ya ce mai fa, kai fa an malami, sannan duk shekarunsu 15 5, ba su ma kai 20 ba. Ya ce mai tsohon ga bai iya arwalla ba. Kuma an ka bar shi an ɓoye ilimi ƙaƙa. Sannan na ta shi yance ce mai to ai kai na amma. Daɗa an ka kama an kai ta tahiya daɗa, sannan sai shi abokin Shafi ya ja hannun shi hakan ga suna ta rigima sai da an kai gaban dattijo. Dattijo shi sai zaburo da ƙarfi. Haka da ladabi, kuna rigima gaban manya. Sai Imamu Shafi'i ya yi dariya ya ce mai eh, wanga da ka gani abokina ne. Ɗan rana mu da shi muka je gaban malam. Aka koya mai arwalla, aka koya mai, yanzu ya yi na ce ba ta yi ba, na yi ya ce ba ta yi ba. Shi ne ni ce mu zaka gaba kare ka mu yi arwalla ka ga wanda iya, ya ce bai zakkuwa, ni ce sai na kashi da kare. Kun ga an zo da hikima ko ba? An zo. So tsohon ma da ji daɗi sai karuwa ce ku yi arwalla yana kallon. Imam Shafi ya buga arwalla shi fes, abokin shi ya buga fes, tsohon kaka ya ce alhamdulillah ni abba iya arwalla. A kaga ashe dole sai an cire girman kai, abun da baka sani ba ka tambaya. Amma kai baka sani ba, baka tambaya ba, kuma a faɗi ka ce ba haka nan na ba, anya kana son zaman lafiya? Ba haka sani ba, ɗai kenan. Baka tambaya ba, kuma a faɗi ka ce ba ka raba shi. To hatu burhanakum, ku kana ku dalilai. Duk abu ya kamata ka yi shi da dalili. Ya? Kaga shi malam da ka wa'azi ga shi da ka tafsiri da duk sauran ga sunan duk malamai na, ba dan kun ga in mutum guda ja ana sai ba komai, amma duk ga sunan malamai su Malam Musa da sauran duk ga kunan malamai kuke, dan kowannen kuna da wani abu da ya harrace ni cikin addini. Ta amma ɗabbaka aikin ɗaya kenan, tabbatar da aikin biyu kenan. Sannan na uku shi zama hannuha ita ce lahira, neman yarda Allah, yi kuma dan Allah akan umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai tambayoyi?
Tambayoyi su mai tambaya tambaya sai a ba da kuma akwai yan uwa ga su kowa ya ba da san da
Ba lokaci ya tsaye.
Ina da tambaya guda, Allah ga.
To, bismillah.
Kuma wajen fatikin nan ga mai azumi, da safe in mutum ya tashi ya yi kwanan da safe da take fati ta POC. Ni muke son ƙarin bayani.
A in ka tashi daga bacci lokacin kafin suhur, lokacin da ya kamata ka yi buros. Ka yi buros sai ka ci abinci daga baya. In ka tashi daga bacci ba sai ka sa shi ba. Wasu na ganin in ka sa shi ba matsala, to amma gas gare shi, shi na iziga. To kaga in ya kubce ma ko kaga fi makwahin abinci. Don haka falaula a tanazzuh, abin da ya nisanci wannan. Na'am.
Allah gafarta malam. Mai sallar farilla shi suna nuna sallar nafila?
Eh, aka wani yanayi abun ya zo shine ai.
To kawai ka zo an gama asham ana tarawih.
Na'am.
Yanzu asham za ka bi ko dai abin da shi za ka yi?
To na'am, shi da ya zo ya san da lokaci an tsaye da lokacin isha'i ko? Na aka isha'i? 19h30. Masha Allah. Ana yi 19h30. Kai ko kan zaka 19h40. Ya? Ka san an gama isha'i. Ya? To kaga kenan tunda an gama isha'i tsaya za ka yi har ka yi isha'i. Sannan ka bi su abin da ka samu. Kaga da ku? To akwai bayanin da aka kafa hujja da shi na cewa mai kuma ta farilla ka zo ba kai isha'i ba. Ba kai isha'i ba sai ka iske ana tarawihi sai ka bi su, ya an kai raka'a biyu. Ya an kai raka'a biyu an ka asale kai ko sai ka tashi ka ciko. Na cewa shi ma sallah ta yi. To amma saboda jan kunne mai tsaye sai bai zo ba an ka gama farilla. Raka'a 1000 na nafila ba su rihe raka'a ɗaya ta farilla. Ya, in ka duk zamanin ga kai kana nafila kawai babu sallar farilla, in mutum zo bai wuce aljanna saboda bai wadda awajibi. To amma in kana farilla da an samu kuskure, To kaga kenan sai a samu a cika da wannan nafila. To kaga yanzu ku an ka buɗe muku wannan ƙofa, sai ku ci shirga abincin ku, sai an yi tahi da nisa ko sai ku zo ku ɗora da su. Kaga wannan kuskure ne. Kamar yanzu mai la'asar, mai batun bai yi azhar ba, zai bi masu la'asar. Kaga akwai wannan magunguna aka ce zai bi su, amma in an ka dubi a ƙa'ida ana la'asar ƙarfe 4, to shi mai tsaye sai ba da lalura ba har ƙarfe 4 bai yi azhar. A to don haka ana dibin yadda maslaha ta su abaitu, yadda maslaha ta su. Kamar yanzu ka hata daga nan, ku nan kuna yi 19h40 he 30, akwai inda aka yi mu kamar can 19h45 aka ma kira kenan zuwa da 50. To ka zo can sai ka iske ana cikin sallah misali, sai kai raka'a biyu ka bi su. To sai bayan an yi, sai ka aza farilla ce saboda ana bayyana, sai ka ga asali kana iya ka tashi ka ci ko raka'a ka biyu kuma kai ta yaka asali, saboda an samu akasi na bambancin lokaci. Ya to amma inda an tsaye da lokaci kuma ka yi zamanka saboda wancan rahusa, ka ga wannan ya san sakaci ko sakaci da addini yana iya kama mutum matsala wata rana. Na.
Eh, Allah ya gafarta mana.
To.
Irin zuwan da za mu gama, an gama sallar sai mu zo mu uku ko mu huɗu. An gama sallar isha'i ana ta tarawih.
Na.
Guda guda za mu kuma muna iya gama mu.
A kuna iya ja da baya ku yi jami'an ko sai ku yi karatu ƙasa ƙasa. Na. Ya na lokaci ya yi. Ya to ma kai saurin tare mu da wayan. Ya? Eh. Sai ji mana. Bon. Lokacin sallah ya. Après la prière, Inch'Allah.
On a fait des prières, on va traduire en français.
Inch'Allah.
Comme ça.
Inch'Allah.
5 minutes comme ça, Inch'Allah.